Ƙasa zai tafi. In ya samu hanya straight ba zai kwana ba. To amma in ya samu tun cikas sai ya nemi hanya ya kewaye. Da haka abin da zan yi ƙoƙarin yi shine in taimaka mana mu gane matsalar. La'alla masana, iyayenmu da malamai su kuma sai su taimaka wurin haska mana yadda za a samu mafita. Domin al'amari ne mai faɗi mai zurfi da yake buƙatar sai an tsaya an haɗa kai a gano mafitar. Allah ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. In al'amari ya zo babba wanda ya shafi zaman lafiya ko tsoro, kawai sai kowa ya sa baki, sai a ta yaɗawa, ana tashin hankali, ana kaza. Allah ce da sun maida wa Allah, sun koma zuwa ga manzo sallama, da masana masu bincike da sun gaya musu hanyar mafita. Da haka tunda ni dai ban kai matsayin da zan ce zan ba da mafita ba, amma dai ɗan abin da na sani zan haska, musamman saboda dama ɓangare biyu ne. Akwai manya kuma masana wanda suke sauraro na su kuma za su saurari ni a wani wuri. Akwai yara matasa wanda su ma suke sauraro ko za su saurari ni a wani wuri. Matsalar shi ne kana da magana da manya masana, wasu maganganun kawai za ka ce kaza ne ka wuce, su sun san me kake faɗa, wata ma kai kuskure su gyara maka. Su ko matasa wani abin ka faɗa aka ce misali yanzu wane, in ba su san waye ba sai a tafi Google, kafin su dawo daga Google kai kuma kayi nisa. Da haka ina tsakanin fayyace bayanai masu zurfi saboda matasa da za su saurara, da kuma takaita bayani saboda kar manya masana su ga cewa an shishigi ko ma kurakuran su ta bayyana, ka san ɗan koyo a harkar ilimi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda zan dawo na farkon da na tsallake, mahangar mafita dai addini shine mafitan mu gaba ɗaya, amma maganar da ake yi shine kuma alaƙar abin da harkar sadarwa ta zamani. Da haka ta ina za mu kalli abin, ta ɓangaren mahangar addini ko ta ɓangaren mahangar sadarwa ta zamani? To kaga tunda ina da ƙwarewa harkar sadarwa ta zamani, ko da ban da ba zan iya cewa ina da ƙwarewa ilimin addini ba, sai dan abin da na sani gwargwadon abin da malamai suke gaya mana. To in na haska malamai suka tashi da su masana sai su yi bayani cikakke. Dan haka ne sai na dawo na ce ta ina za a fara. Ma'ana magana an ce sabuwa ko an ce mafita makomar al'umma a sabuwar duniya. Sabuwa kina akwai tsohuwa. To ta ina za mu ce nan ne tsohuwa nan ne sabuwa, domin mu san ta ina za mu ɗauka. Shi yasa na ce kaza da kwai, wanne ne farko? Kwai kaza. Zan ba ku misali da malami na shi ma Dr. Sa'idu Dukawa yana jina yana gabana yake faɗa akan maganar Falastinu. Yaushe za mu fara? October 7. America da Isra'ila dole sai dai a ce daga October 7 aka fara, an yi ta'addanci, an yi kaza, an yi kaza, da haka daga za a ɗau lissafi. Ce a ina laifin a ɗan koma da baya, a ɗauka October 1 mana. A cikin 1 zuwa 7 ga watan October ba mutanen da aka kashe a yankin Addafal Garbiya ba cikin Gaza ba tukunna sun fi mutum 7. A bincika wani dalili ne yasa aka kashe yara matasa kawai suna shan iska suna ƙwallon kafa. Wanda ya je ya kashe su ba su ji ba su gani ba, me hukuncinsa? Ba a tsallaka a ce dole sai October 7 ba saboda an yi wa wani da ake ganin shi ne. Ce a to dan me zaka ce October, a koma da baya mana? Sai mu ce to 1948. Sai ka ce dan me? Sai kai ai 1927. Sai ka ce dan me 1917? Sai ka ce ai tun ma Annabi Isa, a Annabi Yusuf, a can. Saboda haka baka da inda zaka tsaya, shi sa kaza da kwai ake magana. To da haka mun ce sabuwar duniya, sai dai kowa ya kintaci daidai inda yake so ya magana ko kuma inda ya shafe shi. Tunda mu musulmi ne, akalla sai in ce daga ina za mu fara. Kawai date nake so, wata shekara za mu ɗauka. To, kafin mu dawo ku yi tunani za mu zo kanta. Abinda suke cewa sabuwar duniya shine rikidewa duniya ta zama bai ɗaya, abin da suke globalization. Wato tsarin bai ɗaya na duniya wanda da tasirinsa ga al'ummar musulmi ake so a duba a gani. Da haka ƙoƙarin mai da duniya bai ɗaya bisa nazariya da tunani irin na Amerika. A kula da kyau. Bisa nazariya da tunani irin na Amurka. Dan abin da ake in dai ba irin tsarin Amerika ke tafiya ba, kai maci baya ne. Kai mai mai da mutane baya ba ci gaba ba. Ka ce wai hadda Qur'ani, ka ce wai sa hijabi, ka ce ga mata daban ga maza daban, ka ce wai mutum namiji daban mace daban. Dan me zaka ce haka? Zai iya cewa yana tsaye ɗin da babbar riga da ko ce shi mace ne, ko ta ce ita namiji ne. Ka ce ma wai a ware ban ɗakin maza ban ɗakin mata, wannan ba ci baya ne. Saboda haka a bisa wannan mahangar ake nufi sabuwar duniya. Za mu dawo mu ga tsohuwar wacce ce. Sannan kuma yunkuri ne na tirsasa duniya akan bin turban Amurka. Ba magana ce ta wai a maka bayani ka gamsu ka bi ba. Wanda wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. Shi yasa yanzu na tambaye ku nace muku misali yanzu ƙasar Egypt Larabawa ne ko ba Larabawa ne? Ko zai ce ba Larabawa ne. Syria Larabawa ne, Morocco Larabawa ne. Amma magana ta gaskiya an ka bi tarihi za ka ga cewa dukkaninsu ƙabilu ne da mutane da suke da yarukansu, ko da akwai larabci, larabcin ba shine dominant ba. Amma saboda yadda musulunci yake Zuwa shi zuwa yake ya baje, mai zuba baya tsoron mai maɗi. Da haka ne in ka ji mutum yana tsoron a baje a bincika, bai da gaskiya ne. Da haka ba wai wannan tsarin ba ne a baje kowa ya gani in an gamsu a ɗauka, a'a, tirsasawa za a yi. A kiyaye wannan. Abu na gaba shine cewa to tunda haka ne za a mai da America kenan madubi, ma'auni wanda dukkanin duniya alƙiblar ta kenan, ta nan za a ɗauki saiti bisa tunani, al'adu, aƙidu na yammacin duniya, tare kuma da ɗaukar ta a matsayin garkuwa kuma ɗan sandan duniya. Da haka duk wanda aka yi masa ba daidai ba, inda yana kan hanyar America yana mata biyayya yadda ya kamata, to za ta kirawo a zo a tsaya a yi masa duk abin da ya kamata don ya cimma burinsa. Ƙaramin misali, ba sai mun je da nisa ba, Ukraine. Saboda duk abin da America take so har da ƙari akwai shi a Ukraine, shi ya sanya aka sa dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta tara, ko da yadda ta ko ba da yadda aka tafi ake yaƙi a Ukraine. Kuma wannan yaƙi ne na haƙƙi, aka ware budget, ake tura dukiya, kuma dole ne a media za a ce maka the Russian aggression, kai tsaye Russian aggression. An riga an yi wa Rasha hukunci akan abin da take yi, ce Ukrainian resistance. To wannan mu fahimce shi. Shi ya sanya ma dai kawai Bill Clinton a taƙaice a wata kalma ta sai yake cewa "We intend to recreate the world in the American image." Wannan kalmar ba a banza ta fito ba. Asali tunda su background ɗinsu na Kiristanci ne, and God created man in his image. Tunda da an yarda da Allah Ubangiji a bauta masa, yanzu America ba ta yarda da wannan ba. Shi yasa da sai su ɗan adam Allah ya halicce shi in his image. Don haka duk abin da za a yi wannan ma'aunin ne, abin nufi Ubangiji ake kallo. Asalin ma'anar ba wai lafazin ba, lafazin shari'a ba ta yarda da shi ba, amma ma'anar shine cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku riƙa afuwa kuna rangwame, domin me? Allah shine al'afu, yana afuwa yana rangwame. Kana son yafi maka, kai ma ka yafi. Da haka sunayen Allah da sifofinsa ɗin nan gaba ɗaya ko guda nawa ne muka karanta muka fahimta, so ake mu reflecting ɗinsu a rayuwarmu. In wannan ma'anar ce, ma'ana ce mai kyau, image. To amma saboda a cire sunan ubangijin daga ciki sai a kuma in the image of America. To wannan dai kamar wato abin da ke so mu fahimta dangane da gaba ta farko kenan shine sabuwar duniya. Da haka sabon salon mallake ƙasashen duniya ne. Da an yi mulkin mallaka, su zo gaba da gaba su kama ku da ƙarfi, a kashe na kashewa, ai kaza ai kaza, su ta kafa muku gwamna janar ko waye da sauransu. To an wuce wannan, sai ai neo colonialism. Suna daga can, ku za ku kawo kanku, har alfahari kuke a tara gwamnati, shugabannin ƙasashe guda kaza, a yi musu dinner, a ce musu ga yadda muke so ku yi. Kuna zaune ku noma da kanku, ku kawo a baku abin da aka dama. Neocolonialism. Haka nan fuskokinsa don haka ya hada da siyasa, al'adu, zamantakewa. Shi sa aka ce addinin da za a tafi a kansa ta wannan gefen liberal democracy. Masana suna nan za su yi ƙarin bayani akwai buƙata, amma fa democracy nan fa da ake ta magana ba ƙwaya ɗaya ba ce, ba biyu ba uku ba. Amma sai a gwada maka democracy kawai saboda mai ita kadai ake so ka bi, amma liberal democracy. Democracy da muke ko a Najeriya ko America ba a yin ta. Domin America duk irin yadda ku jefa ƙuri'a sai kuma an koma an samu mai college, electoral college, abin da suka yanke shine. Shi yasa sau uku kafin su sau biyu kai zance ana kada Trump a zaɓe, amma yana zama shugaban ƙasa saboda mai electoral college. Amma mu a nan wurin inda wannan za a bi, labarin daban zai canza. A duba wasu jihohi da ake ga suna da tasiri, a ce ƙarfinsu ya yi ƙarfin kaza. Yanzu jihar Bayelsa a wancan zaɓen, ba na yanzu ba, shekaru baya ba nan kurkusa saboda kan faɗi lissafin da ke ba daidai ba, 2019 gaba ɗayan voters ɗinsu 500,000 plus, mutum 500,000, amma jiha ce registered voter, ba ina maganin suna da abin ba su da shi ba. A lokacin da a jihar Jigawa ina da local government ƙwaya ɗaya mai 239 polling units, 239 polling units a local government ɗaya. Amma yanzu aka zo aka yi zaɓe, yadda za a ba su sanata, yadda za a ba su ɗan majalisar tarayya guda uku, haka za a ba jihar Jigawa, haka za a ba jihar Kano da ta ninka Jigawa gida nawa, haka za a ba Sokoto da Katsina. To a electoral college tsari shine cewa akwai weighted system da ake GPA, a ce wannan course din 1 credit, wancan 5 credit, wannan 3 credits, kuma project 6 credits ne ba. Kuma bayan da za a yi ka faɗi project ka samu grade mai kyau, amma ko da ka ci A a courses masu 1 credit guda kaza, ba lallai ka samu distinction ba. To haka suke electoral college. Abin da ke so da kawai mu fahimta a nan gabar shine cewa liberal democracy wanda ake so mu tafi a kansa.
A cikin image ɗin America ma akwai wanda ake ga ya dace da mu. A nan kuma shi ya sanya ɓangaren na farko kenan, abin da ya shafi siyasa, al'adu, zamantakewa. Kamar da na faɗa, na saki jiki ne bayani na, in lokaci na ya isa masana, malamai, iyaye na za su yi bayani, amma dai in na shimfiɗa na haska, kamar yadda ruwan nan ya nemi hanya ya rasa, to su za su sani masa hanyar fita. Haka nan abu na biyu, tattalin arziki. Shi ma sai aka zaɓo wani takamaimai daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki masu yawa, sai aka ce free market economy. Ma'ana dole kowa ya buɗe tasharsa, ya buɗe kasuwarsa, ya buɗe bodarsa, kowa ya shigo da abin da ya ga dama ya sayar da shi yadda ya ga dama. Shi yasa a yanzu ka shiga kasuwar Kurmi, ka shiga kasuwar Kantin Kwari, za a ga ɗan China ya kama shago, amma ban ce ya saya ya gina ba, kuma ya kawo kaya daga China yana sayarwa directly. To inda gizo yake sakar shine, in akwai daidaito ta ɓangaren ƙarfin tattalin arziki, in akwai daidaito ta ɓangaren kishin al'umma, in akwai daidaito ta ɓangaren wayewa da ilimin al'umma, in akwai daidaito ta ɓangaren fasaha da kayan aiki, in akwai daidaito ta ɓangaren shiri da tattali da tanadi, to aka baje free market economy shine abin da musulunci ya tafi a kansa. Shi yasa musulunci tsarinsa shine duk wani abu na monopoly a cire shi, dole abu na unnecessary risk a cire shi, dole abu na abin da yake na nau'i na riba ko yaudara ko waye a cire shi. To sai kuma a ƙyale kasuwa ta tafi. Shi sa manzo Allah ya ce ba na so na sa farashi domin kan je gaban Allah da hakkin wani. Amma an ɗau duk matakin da a tabbatar da cewa in dai farashin ne zai tafi da kansa. Shi yasa aka hana talaqqin rukban. Ka je ka tare bakin gari ka hana ba kawai shigowa da abincin abin sai sayar a kasuwa, aka ce a'a. Saboda mai in ya shigo kasuwa yana tunanin sai da shi 10,000 don buƙatar sa kenan 10,000, ni na zan sai sayar a 40,000. Kaga zai sake farashinsa, kuma ba laifi ba ne, arziki ne Allah ya bashi. Amma lokacin da ya zo da abin da na sai kuma ya ga cewa shi buƙatar za ta kare, kuma ba shi ruwan kwana a Kano. Sai ga cewa akan ya tsaya sai ya samu mai saya 40,000 yanda ake sayarwa kowa, shi bari ya sayar 20,000 ko 25 bai asara ba, don ya tsaya sai ya kashe 10,000 a cin abinci a wurin kwana a Kano. Sai ya sayar 25,000, ya ci riba ta 15,000 akan abin da ya niyya, ya koma gida kaya sai ya sauka. To sai aka ce mu a nan free market economy. Abu ɗaya kawai zan ba mu misali, China. China daga cikin policy da ya sa in dai ka buɗe ƙofa suka yi mu'amala da kai irin wannan tsarin na free market economy ba za ka iya ja da su ba, shine abin da suke da shi da sunan economy ko by, oh, sorry, export rebate. Me ma'anar sa? Wani bai taɓa jinsa ba. Rebate shine a dawo ma da kuɗi. Abin da suke yi shine abin da kake buƙata, misali yanzu wannan abin da ke hannuna a ce ana yin sa a Najeriya, ana yin sa a China. In na yi a Najeriya na kashe kuɗin da ɗan China ya kashe na sa shi a kasuwa, tsakanin da Allah ɗan China zai iya kawowa ya sai da shi a kuɗina? Ba zai iya ba. Kai ko rabin kuɗinsa, a ce ni zan kashe 10,000 na yi shi, shi ya kashe 5,000 ya yi shi, daga China zuwa Najeriya ba zai kawo shi ya sai da shi 11,000 ba. Ni ko saboda a Najeriya ne, a nan nake zaune, zan iya yin sa 10,000 na sai da shi 11. To abin da China ta ɗaukar ma 'yan ƙasarta, saboda su ba sa kallon me riba kai a karan kanka, suna kallon me al'umma ta samu. Saboda in ɗan ƙasa ya samu aikin yi, ka ci riba a matsayinka na shugaba. Shi ya sanya daga cikin tsare-tsarensu, in kana da 3 bedroom flat, ɗaki mai kwana, gida mai ɗaki uku, dole ne sai ka yi justifying buƙatuwar wannan ɗaki uku, ko kuma sai ka fitar da ɗaki ɗaya ka yi business. In yawan 'ya'yanka da buƙatar ka ta kai babu yadda za a yi sai an cika wannan ɗaki uku, wannan daban. Amma in dai ba wannan ba, kana da 3 bedroom flat, kana da matarka ɗaya da ɗanka ɗaya ko 'ya'yanka biyu, kuma ka zauna 3 bedroom flat, baka isa ba. Sai ka tsara cottage industry, me za ka yi na sana'a a cikin wannan ɗakin naka. Domin kaga kenan kowane gida is an economic venture. To saboda wannan in an yi kuma ya za a sayar? Shine wannan abin da na yi shi a 5,000 a China. Sai na bincika na tara a Najeriya ana sai da shi 7,000. Kun gane? In na ɗauko daga can na kawo Najeriya sai ya kai 10,000, kenan ba za a saya ba ko? Sai China ta ce je ka sayar a 6,500. Ka zo nan mu mu baka balance ɗin. Da haka za ka yi filing ne cewa na je na yi ciniki a Najeriya na sai da shi kaza, yankan baya ko? Sai China ta biya ka. Na farko ka samu wa 'yan ƙasarta aiki, kuma sannan a hankali za su rusa ka. Kai da kake sayarwa 5,000 da ɗari, 7,000, an zo an sayar da shi 7,000, 5,500, 6,500. Kuma ya fi naka inganci, ya fi naka kaza, ko kana iya guda 10 yana yin 100,000. To wannan dai shine free market economy, abu na biyu kenan a sabuwar duniyar da ake tafiya a kanta. Abu na uku shine tsaro da harkar ƙasa da ƙasa, security and foreign policy. Abin da ya shafi tsaro da alaƙar ƙasa da ƙasa.
Za mu dawo kan wani abubuwa ɗin mun ji gaba. Abin da ke so ne, saboda ban san inda lokaci na zai tsaya ba, kar ne wani al'ada ta gaskiya aka ce lokaci kaza ba zan wuce ba, kuma ba daidai ba ne kana ɗan ƙaramin ɗalibi a gaban malamanka su ce tsaya ka ce a'a. Amma in na kai wata gaba da na gamsu cewa an fahimci bayani na, na tabbata masana malamai da iyaye na da suke kan gurin, in suka tashi ƙarin bayani za su fito da abun a fili. Na don haka sai ake.